Jama'a barkanmu da wannan lokaci, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Mai tsawatarwa a Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Orji Uzor Kalu, ya ce bai ga wani dalilin da zai sa Kiristoci su ɗaga hankalinsu ba akan batun tsayar da musulmi biyu su yi takara ba. Dan majalisar na tsokaci ne yayin wata tattaunawa da 'yan jarida a ranar Laraba akan yiwuwar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, Bola Tinubu, ya ɗauki musulmi a matsayin abokin takararsa. Sanata Kalu ya ce Kiristoci su kwantar da hankalinsu tunda mai ɗakin Tinubu fasto ce kuma ba matar kulle ba ce, tana da masaniya kan harkokin siyasa. Majalisar Wakilai ta Najeriya ta fara yin gaban kanta wajen amincewa da sashe na 84 ƙaramin sashe na 8 cikin baka na dokar zaɓe ta shekara ta 2022. Da shugaba Buhari ya amince da sashen ta hanyar sa hannu akan gyaran da aka yi wa dokar, to da masu riƙe da makaman iko na siyasa, ciki har da 'yan majalisa a matakai daban-daban, sun kaɗa ƙuri'a yayin zaɓen fidda gwani na jam'iyyu. 'Yan majalisar dai sun koka cewa rashin sa hannu da shugaban ya yi ya jawo wa da dama daga cikinsu faɗuwa a zaɓukan fitar da gwani da aka yi. Jam'iyyar PDP ta kafa wani kwamiti don ya tantance mutanen da aka ware don zaɓen ɗan takara na mataimakin shugaban ƙasa daga cikinsu. Kamfanin dillacin labarai na Najeriya NAN ya rawaito cewa bayanin haka na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kakin jam'iyyar PDP ya fitar, wato Debo Ologunagba, ya sanya wa hannu a ranar Laraba. Kwamitin a ƙarƙashin jagorancin Chief Tom Ikimi zai gudanar da aikin sani a ranar Alhamis a birnin tarayya Abuja. A ɓangaren kasuwanci kuwa, wani rahoton da hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato NBS ta fitar ya nuna cewa ma'aunin farashin kayayyaki ya sama da kashi 17.7 a watan Mayun da ya gabata. A cewar hukumar ta NBS, hauhawar farashin iskar gas da man gas da biredi da hatsi ce ta harba gejin ma'aunin sama. Rahoton ya kuma ce ƙaruwar farashin dankali da doya da nama da manja da man gyaɗa. Dama kuɗin mota ne ya taimaka wajen tashin ma'aunin. Yanzu kuma sai abin da ya shafi labarin wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na shirin gabatar da sabon tayi kan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich wato Robert Lewandowski. Ranar Laraba wata jaridar ƙasar Jamus ta rawaito cewa mai yiwuwa ƙungiyar ta Spaniya ta gabatar da sabon tayi kafin ƙarshen wannan mako. Rahotannin sun ce a baya ƙungiyar ta Barcelona ta yi tayin sayan ɗan wasan akan kuɗi euro miliyan 32, kwatankwacin dalar Amurka miliyan 33.4, amma Bayern Munich ɗin ta ƙi sallamawa. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Sunana Abubakar Maccido Maradun.